Muna fa da mutane masu ɗimbin kuɗaɗe a Gandu, wallahi billionaires, amma wallahi ba mu taɓa samun. Saboda haka muna roƙon dan Allah al'umman mu su yi koyi da wannan taliki, wannan matashi, wanda wallahi muna roƙon Allah, Allah subhanahu wata'ala ka ba mu irin Injiniya Khalis Muhammad Dabai sama da guda 1000 a unguwar Gandun Albasa. Sunana tsohon SSA Lawan Abba Mai Takalmi a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
To, me ke tafe da kai, Malam Mai Takalmi?
Wato a yau na zo ne ba a fagen siyasa ba, na zo ne ina shauƙi, ina murna, ina farin ciki, kuma na zo ne da saƙon al'ummar Gandun Albasa, maza da mata, yara da manya, da kowa da kowa ma, duk ɗan kishin Gandun Albasa. Na zo ne domin in miƙa saƙon godiya ga Injiniya Khalis Muhammad Dabai bisa yanda yake aiwatar da tausayi da jin ƙai da taimako a unguwar Gandun Albasa. Wato matashi ne mai ƙarancin shekaru, amma irin matasan da Allah ike so a riƙa samu kenan a cikin al'umma. Wato matashi ne wanda ike jin ƙan al'umma. Wato ilimin da ike kan Injiniya Khalis ya fi na profesa, hangen nesansa ya fi na dattijo ɗan shekara 80 wanda ƙwaƙwalwarsa take aiki. Haka tausayinsa tamkar tausayi ne na uwa da 'ya'yanta.
Amma ka ce fa ba siyasa ka zo yi ba.
Shi dama Injiniya Khalid matashi ne wanda ike gudanar da harkokin kamfanoni, wato kamfani ne da shi na sola. Yanzu idan ka duba ƙaramin takadiri a Gandun Albasa, muna da matashi da ya kai 15 zuwa 20 wanda Injiniya Khalis isama masa aikin yi, ma'ana i ɗauke shi a kamfaninsa, i koya masa harkar nan ta sola. Mafiya yawansu sun gina gidaje, sun yi aure, sun riƙe kansu, yanzu su ma sun ɗebi yara.
Idan godiya ce ta kaka, me yasa ba za ku je a kungiyance waɗanda ya waɗannan ayyukan alkhairi ku je ku same shi kafa da kafa ku gode masa?
Wato sabo ma da jin daɗi, akwai ƙungiya ta ci gaban Gandun Albasa, Gandun Albasa is the best, wacce ni ne ciyaman ɗinta. Injiniya Khalis Muhammad Dabai yana cikin mutanen da aka tantance, aka zo aka karrama su a gaban duk wanda ya isa, duk wani mutum mai daraja na unguwar Gandun Albasa. Yanzu kaga makarantu islamiyu nake nufi a unguwar Gandun Albasa, haɗi da masallatai. Injiniya Khalis ya saman musu da sola, wato wuta mai zaman kanta wacce take mai yawa. Wato duk wanda izo da matsala ta yau da gobe, ma'ana matsalolin aure, matsaloli na rashin lafiya, harkar karatu, harkar ilimi da shauransu, wallahi ina mai tabbatar maka irin abubuwan da Injiniya Khalis Muhammad Dabai yake yi a unguwar Gandun Albasa, abun ma fa ba zai lissafu ba.
Dan wace jam'iyya ne ko kuma wani jagoranci yake bi musamman a siyasar jihar Kano?
Ba fa maganar siyasa ake ba, ba maganar jagoranci ake ba. Mutum ne mai tausayi da imani wanda yake taimakon al'umma. Kawai shi yana tausaya mutane, domin ire-irensa dama a cikin mutum miliyan 1 ma ba a samun irinsa su haura kamar mutum 20, saboda mutane ne wanda suke da tausayi, suke da imani. An gaji arziki tuntuni kuma an taso ana yin arzikin. Mu fa al'ummar Gandun Albasa babu abin da zamu ce masa illa Allah ya ƙara yaukaka arziki, sannan kuma Allah ya ƙara Alhaji lafiya. Wato gundarin abin ma da ke tafa da ni, kaga yanzu ai damuna ake yi. In baka manta ba, kimanin kwanaki da suka wuce a baya, akalla an kai kimanin kwana 10 ana ruwa, wanda unguwar Gandun Albasa mun samu rusau wanda yake mai yawa. Wallahi ina mai tabbatar maka duk mutumin da yake ja da abin nan da nake faɗa a yanzu, dan Muhammadu Rasulullahi ya tafi unguwar Gandun Albasa ije i duba a yanzu.
Idan aka ji kuna kwarwaranta irin waɗannan ayyuka, wasu na zargin ko wata buƙata su waɗannan waɗanda suka yi wannan ayyuka suke da su, musamman ga wannan al'umma da suka yi wannan hidimar.
Ina kuma jaddada ma, ko ka zaɓe shi ko kar ka zaɓe shi, ba faɗan siyasa ba ne. Yanzu akwai gidaje wanda sun haura guda 100 da aka yi rusau a unguwar Gandun Albasa. Wallahi akwai gidan da ya fi shekara 10 ma da rushewa, akwai wa'anda kuma a wannan shekarar 'yan kwanakin nan da aka daɗe ana ruwan nan suka rushe. Gidaje sun haura guda 100. Injiniya Khalis ɗin nan isa aka je aka yi census, aka lissafo gidajen nan. Wallahi alƙudrati, yanzu zancen da nake maka ban fito ba sai da na biyo ta wasu gidaje wanda Injiniya Khalis yake gina. Gidan gaba ɗaya fa in ya rushe zai gina ma wani, ko ɗaki uku ko ɗaki huɗu ko gidan gaba ɗaya. Kai wallahi mu tun da muke a Gandu ba mu taɓa samun matashi mai kishin al'umma irin wannan ba.
Amma shi ya turo ka ka faɗi waɗannan ayyuka da ya kasancewar aiki ne da ya kamata a ce gwamnati ta kai waɗannan ɗauke-ɗauke, ba shi ba.
Dan me zai turo ni? Ya ma san zan yi. Ni fa ina gaya ma, ni kawai inda ike burge ni, iya tausaya al'umma, kuma mutum ne mai jin kai. Sannan ni ina cikin wa'anda in mun bashi shawara ga Abin da za ka yi ka taimaki al'umma, tunda Allah ya hore maka arziki, yana ɗauka yana yi. Wato mu fa abin da al'ummar Gandu kallon da muke wa Injiniya Kalis, ba a matsayin mai kuɗi muke kallon sa ba, muna kallon sa a matsayin mai arziki, domin arzikinsa yana taimakon al'ummar Gandun Albasa.
Wai wasu sai su ce in magana tausaya al'umma ne da yin abin da ya kamata, gwamnati ma ai tana yi, amma ba ji kun zo kun yaba mata ko kuma kun ƙara jaddada mata godiya ga wasu ayyuka da kuma ta yi na ci gaban al'umma ba, musamman a wannan unguwa.
Gwamnati ai da kuɗin al'umma take yi, ko ma me ta yi ai da giran ta yi. Amma shi wannan fa kamfani ne da shi, itafi ya je ya nemo halak ɗinsa izo kuma ya kashe wa mutane. Shi yasa muke kiransa da suna farin jakada ko kuma wakili na gari. Ina gaya ma, kama daga Abuja, China, Ingila, America, duk ƙasar da ije wallahi lambar yabo ake bashi. Sannan kuma mu mun yadda jakadan mu ne, jakadan Gandun Albasa ne, mun yadda wakili ne na gari. Wato ina albishir ga ƙananu ƙananan yara wa'anda karatunsu bai huce sakandare da firamare ba, su zuba ido, nan gaba kaɗan akwai wani tanadin alkhairi da Injiniya Khalid yake musu. Haka ɓangaren lafiya.
Yanzu da me kake tunanin ko al'ummar Gandun Albasa za ku saka wannan injiniya wannan ayyuka da yake muku, musamman na ci gaba da kuma a tausayawa al'ummar Gandun Albasa?
Wala mu ba mu da abin da za mu iya masa, domin shi dai ba wanda za ka bashi kuɗi ba ne, ya fi ƙarfin duk abin da za ka bashi. Amma in Allah ya yarda, a masallatanmu da gidajenmu da makarantunmu, bisa yanda ifid da iyayenmu da ƴan uwanmu daga halin kunci, wallahi alƙudratu na san gidan da ko ɗaki ɗaya babu a damunan nan ya rushe, amma izo igina musu. Saboda haka za mu ci gaba da yi masa addu'a, da shi da mahaifinsa da mahaifiyarsa. Za mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaga darajar kamfaninsa, kuma Allah ya sake saka albarka a cikin nemansa. Muna fa da mutane masu ɗimbin kuɗaɗe a Gandu, wallahi billionaires, amma wallahi ba mu taɓa samun kamar wannan matashin. Kaga ina gaya maka, gaba ɗaya ba a fi sati 2 ba, akwai aikin kwata, aikin gayya da muke a unguwar Gandu, da neman waya na nemi taimakon i taimaki 'yan kwamiti, sai da ya raba naira 1000 mai tambi ya ba da rabi. Wato ina gaya ma, mu fa ba mu taɓa zuwa mu kai ma ƙorafi na wane bai da lafiya ko wane sana'arsa ta samu matsala bai ba. Wallahi Injiniya Kalis, ina gaya maka, gaba ɗaya hadisin Annabi yake aiki da shi, domin yana so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa. Ya gina gida mai kyau ya shiga, yanzu ga gidajen al'umma talakawan unguwa ya rushe, yana sake gina musu, kuma za su shiga za su kwanta lafiya. To ka kuwa banda addu'a me zami masa?
Menene ya sakonka na ƙarshe?
Wato saƙona na ƙarshe, don Muhammadu Rasulullahi, a kalli wannan matashin, a kalli kwata-kwata shekarar nawa da gama karatu ma har ya fara neman kuɗi, amma da yake niyyarsa ta alkhairi ce, Allah ya shiga cikin al'amarin nan, Allah ya yauƙaƙa arzikinsa, ya kalli niyyarsa zai zama alkhairi a cikin al'umma. Dan Allah matasanmu da suke tasowa da arziki da tsofaffin masu kuɗinmu na Gandu, har ma 'yan siyasar da kowa ma, duk wanda isan yana tare da al'umma masu rauni, da Allah ya riƙa taimakon su. Su mutane suna zargin wai idan kana raba sai ka rasa. Duk wanda yake raba wallahi Allah zai bashi. Yanzu Injiniya Kalis rabawa yake, Allah ninninka mai yake. Yanzu ga rashin girman kai, ba wani mutum ne fa mai arziki, wallahi girmansa a Najeriya ma ba ƙarami ba ne, amma babu girman kai. Idan ita ho zai mutunta ka, zai daraja ka, in kayi waya zai ɗauka, in an haɗu, in buƙata ce ta taimako zai taimake ka, in a mutunta juna ne za a yi ma dariya, a yi maka shimfiɗar fuska ta fita tabarma, wani lokacin ma har tabarman ma sai a baka. Saboda haka muna roƙon dan Allah al'umman mu su yi koyi da wannan taliki, wannan matashi, wanda wallahi muna roƙon Allah, Allah subhanahu wata'ala ka ba mu irin Injiniya Khalis Muhammad Dabai sama da guda 1000 a unguwar Gandun Albasa.